Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ɗauke muku da bidiyon malam da yake bayani akan a hali na matsananci mawuyacin rayuwa da muke ciki da kuma ainihin zaluncin 'yan siyasa da yake ƙara cusa mutane cikin wannan yanayi na matsi da talauci da yunwa da ke damun mu a Najeriya. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu kalli wannan bidiyo kuma mu saurara.
Ai ga wallahi yanzu in gwamnatin Najeriya tana son trillion tan trillion na shinkafa, ta je Thailand, ta je Malaysia, a gwamnatance za ta shigo da shi ta kawo shi Najeriya da masara. To sai kin fasa, sai kun je sitotukan mutane neman abinci? Ku je ku sayo ku kawo man. Ku buɗe shagunan ku, ku sayar 30,000 30,000, ku ji yayi ta ajiye ta a suto. Yayi ta ajiye ta a suto, ina ruwanku da shi? Amma kawai sai dai a ƙi gaskiya, a danne mai ƙaramin ƙarfi. Ku biliyoyin kuɗin mutane suna hannunku, manyan kuɗaɗe suna hannunku, ba ku fito kuka taimaka mutane ba. Sai mutum da ya ɗauki jarinsa ya saya don ya ajiye, rinka fitowa yana sayarwa. Don yanzu ko kana da miliyan 2 fa a banki a da, yanzu fa ta koma 200 ko 300. To mai amfanin ajiye ta? Ba gara ka siyo kayan da yawa ka ajiye ba? Shine ka ajiye kuɗinka a ƙimar su. To amma ga abin da ya kamata gwamnati ta yi. Haka babban abin da yake gaban gwamnati ta fito, musamman gwamnatin tarayya da farko, ta fito ta yi abin da ya dace ta yi, ta fita ta sayo abincin nan, ta zo ta khaffafa mutane. Jihohi su fito su yi abin da ya kamata. Local government a ba ta ‘yancinta, a ba ta kuɗinta. Lokaci ya yi da ba yadda za a yi a rinƙa riƙewa local government kuɗinta, ba wani dalili. Shekaran jiya na ji ana hira da ciyaman, tsohon ciyaman da ya sauka na Ungogo local government a Kano. Ya ce kafin a cire subsidy, abin da local government ake bashi a Ungogo miliyan 200 na Ungogo local government. Ya ce bayan an cire subsidy, abin da ake bashi Ungogo local government, ya ce miliyan 950 da aka cire subsidy. Ina miliyan 950 take duk wata a local government? Ya ce ba ta nan, tana state a makale. Ɗan local government ɗin ba sa gani. Don haka kowane ciyaman na local government ɗin Najeriya gabaki ɗaya, in ya je ya bincika abinda duk wata ake kashi, da kuɗin suna sauka direct a local government, da wannan talaucin ɗin ma ba a yi shi da yawa ba. A ce yanzu ka ce Mai'adua local government ka saukan mata miliyan 900 duk wata. Ɓaure, Zango, Sandamu, Kazaure, Gwiwa, a Jigawa, Ungogo, Fage, Tarauni, a Gusau, a ina ne, duk an sauke kuɗin wannan. Ciyamomin ko ɗaukewa suka yi, dole dai sai sun ba HOD HOD ɗinsu, sai sun ba DAF, sai sun ba treasurer, sai sun ba ma'aikata. Kuma dole waɗannan matansu da 'ya'yansu da 'yan uwansu da 'yan local government ɗin ne sai sun ba su. To yanzu arziki bai yaɗu ba. Da haka da ka kashe local government, to ka kashe tattalin arzikin al'umma. To Najeriya an kashe local government. Suwaye suke kusa da al'umma? Wata gwamnati ce don Allah take kusa da mutane? Local government. Amma an kashe local government. A Ungogo da bakinsa ya ce miliyan 950, biliyan 1 fa, ba miliyan 50. Shahariyan, monthly fa. No ne albashin? Wato subsidin da aka cire mana, aka azabtar da mu, kuma aka sako kuɗinsa, waɗansu wanda muke tare da su mu kuma sai suka dinga azabtar da mu da shi, ba su sako mana kuɗin ba. Ya ce kuma duk wata state government abin da ake bata a da ya linka sau 10 yanzu.
Ina kuɗin suke? Ya kamata a ce jihohinmu na arewa, local government ɗinmu na arewa, gabaki ɗaya an samu sassabcin al'amura. Amma wa zai fito ya faɗa? Wa zai tsaya da gaske a zo a yi wannan? Shi yasa mu zaluntan kanmu muke. Duk wannan abubuwan da kake gani artificial ne, mu muka ɗora kanmu. Saboda ban fito tsarin adalci da gaskiya da sanin ya kamata da tsare amana. Mu muka taru ga baki ɗayanmu da 'yan siyasar muhaddis wala haraj, da shugabanninmu da malamanmu da 'yan kasuwanmu da talakawanmu, illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah ya so. Kowa ka sa gaba azzalimi ne, illa man rahima rabbuk, sai wanda Allah ya so.
To, jawabi kenan daga bakin malam. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana a maganin wannan hali na matsi da talauci na rayuwa da muke ciki a nan ƙasarmu Najeriya. A shugabanninmu kuma na siyasa, Allah ya shirya mana su idan masu shirya ne, idan kuma ba masu shirya ba ne, Allah ya musanya mana da mafiya alkhairi a gare mu, kuma mu ma Allah ya shirye mu ya sa mu fara gyara kawunanmu. Zan so in ji wani ƙarin bayananku a sashinmu na comment akan yadda kuke gani a tunaninku cewa wannan matsala na halin matsi da ake ciki za a iya kawo ƙarshen shi ta irin hanyar da kuke kallon yanayin, ta irin ra'ayoyinku. Zan saurare ku a sashinmu na comment. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.